Jama'a, barkamu da sake saduwa ga muhimman kanin labaran duniya na wannan lokaci. Sakamakon farko na zaɓen shugaban ƙasar Ghana na bayyana jigon 'yan adawa kuma tsohon shugaban ƙasa John Dramani Mahama a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Za ku ji kuma cewa a jamhuriyar Niger, wani hari da aka kai kan wata motar safa ya sanar da mutuwar mutane 21 a kusa da Tera a yankin Tilaberi. 'Yan tawaye a Siriya kuma sun karɓe shugabanci ko kuma ikon ƙasar Siriya bayan da rahotanni ke bayan cewa tsohon shugaban ƙasar Bashar al-Assad da iyalansa sun isa ƙasar Rasha. To, ga labaran yadda muka same su, musamman da labarin ƙasar Ghana, inda mataimakin shugaban ƙasar Mahamudu Bawumia, ɗan takarar jam'iyyar NPP mai mulki, a yau Lahadi, kwana ɗaya bayan zaɓen shugabancin ƙasar, ya bayyana cewa ya amince da shan kayi a zaɓen, inda ya ƙara da cewa ya kira John Dramani Mahama, tsohon shugaban ƙasar kuma ɗan takarar jam'iyyar adawa, don taya shi murna. Shugabanni da dama ne da yanzu haka suka soma isar da saƙonnin taya John Dramani Muhammad nasarar lashe wannan zaɓe a daidai lokacin da ake dakon sakamako na ƙarshe daga hukumar zaɓen ƙasar ta Ghana. A jamhuriyar Nijar, wani hari da aka kai kan wata motar safa ya sanadin mutuwar mutane 21 a kusa da Tera a yankin Tillabéri a yammacin ƙasar, harin da aka yi ranar Alhamis. Gidan rediyo da talabijin na ƙasar ORTN ne tabbatar da wannan labari. Motar sufurin jama'a da harin ya yi sanadin mutuwar mutane 21 a ranar Alhamis 5 ga watan Disamba a yammacin na Nijar ta bar garin Tera inda ake gudanar da kasuwar mako-mako. A cewar sanarwar da jami'an tsaro suka watsa a gidan talabijin na ƙasar, a yammacin jiya Asabar ne aka gudanar da zana'izar mutanen. A ranar Juma'a a gafarce ne aka gudanar da zana'izar mutanen a gaban gwamnan yankin, Kanar Maina Bukar, wanda ya gabatar da ta'aziyar hukumomi ga iyalan. A jiya Asabar ne ƙasar Chari ta shiga yaƙin neman zaɓen 'yan majalisar dokoki da na ƙananan hukumomi da na larduna, zaɓen da za a yi ranar 29 ga watan Disamba shekarar nan. Wannan shine mataki na ƙarshe na miƙa mulki na shekarar 2021 bayan rasuwar tsohon shugaban ƙasar Idris Deby Itno da kwanaki 21. Nan da kwanaki 21 ne al'ummar ƙasar ta Chadi za su fita rumfunan zaɓe domin zaɓen mataimakansu da shugabannin ƙananan hukuminsu da kuma wakilansu na yankin. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. A karan farko tun bayan zaɓen 'yan majalisu na Jamhuriyar Demokradiyyar Congo a watan Disamba shekarar 2023, jigajigan 'yan adawa da suka hada da Moise Katumbi da Martin Fayulu, 'yan adawar ta ƙasar ta Congo, sun haɗu a Geneva na ƙasar Belgium a jiya Asabar. Tattaunawa ta mayar da hankali kan hanyoyi ko kuma dabaru da ya dace su yi amfani da su na ganin sun dana shugaban ƙasar birki wanda ke da tsari na kawo gyara ga kundin tsarin mulkin ƙasar ta Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Wannan dai ne taro da ba a taɓa ganin irinsa ba tun bayan zaɓen shugaban ƙasar na a watan Disamba shekarar 2023. Sai ƙasar Siriya, bayan da rahotanni suka bayyana cewa tsohon shugaban ƙasar Bashar al-Assad da iyalansa sun isa ƙasar Siriya, sun isa ƙasar Rasha, 'yan tawaye da suka ƙwace ikon birnin Damascus, babban birnin ƙasar, sun bayyana farin cikinsu, inda aka yi ta nuna su a shafukan sada zumunta, inda suke ta fareti a cikin a saman manyan titunan birnin Damascus. Abu Muhammad Al-Jolani ya isa Damascus sa'o'i bayan da mayaƙan suka ƙwace babban birnin ƙasar kuma suka hamɓarar da shugaba Bashar al-Assad. Sanarwar da aka fitar ta kafar sadarwa ta Telegram ta bayyana sunansa na gaske a matsayin Ahmed Al-Shara. Ta ce kuma ya durƙusa yana mai yin sujada bayan da dakarun nasa tare da goyon bayan wasu ƙungiyoyi suka ƙwace babban birnin ƙasar Damascus. Faransa ta yi marhaba da rugujewar gwamnatin Bashar al-Assad fiye da shekaru 13 tana murƙushe fararen hula da kuma azabtar da ɗimbin 'yan ƙasar ta Siriya. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Faransa Christophe Lemoine ya mayar da martani a yau Lahadi a cikin wata sanarwa da ya fitar. Ya ce yayin da gwamnatin Bashar al-Assad ta yi ƙoƙarin kare kanta daga farmakin waɗannan ƙungiyoyi da ke ƙoƙarin 'yantar da ƙasar ta Siriya ga baki ɗaya, gwamnatin Assad ta wargaje, lokacin haɗin kai ya zo. Ministan harkokin wajen Turkiyya a nasa ɓangaren, Hakan Fidan.
Ya a yau Lahadi ya bayyana cewa ya kamata ƙasashen duniya da na shiya-shiya su tabbatar da samun sauyi cikin kwanciyar hankali a ƙasar ta Siriya bayan faduwar Damascus ga hannun 'yan tawaye da kuma tafiyar shugaba Bashar al-Assad. Dole ne su yi aiki tuƙuru tare da al'ummar ƙasar Siriya don samun masa mafita ta gari. A ɗaya gefen, shugaban zaɓaɓɓen shugaban Amurka Donald Trump a wata sanarwa da ya fitar a yau ya yi kira da a gaggauta tsagaita buɗe wuta da kuma tattaunawa don kawo ƙarshen rikicin ƙasar Ukraine, inda dubban ɗaruruwan mutane suka mutu. Trump na mai cewa ya kamata a tsagaita buɗe wuta nan take kuma a shiga tattaunawa. A cewarsa, Ukraine ba dole ba ne ta yi asarar sojoji kusan 400,000 da kuma fararen hula da yawa, yayin da sojojin Rasha kusan 600,000 ne suka fuskanci rauni a wannan yaƙi tsakanin Ukraine. Sai mu je ga shirinmu na gaba.
Daga cikin abin da za a ji a wannan makon akwai halin da ake ciki a Ghana gabanin zaɓen shugabancin ƙasar da zai gudana a Asabar ɗin ƙarshen makon nan. Hukumar kula da al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNESCO ta sanya hawan dabar jihar Kano da ke Najeriya cikin manyan al'adun duniya masu ɗimbin tarihi. Za mu leƙa Siriya don jin halin da ake ciki bayan da 'yan tawaye suka ƙaddamar da hare-hare kan dakarun gwamnati tare da ƙwace yankuna da dama daga hannunsu. Siyasar Faransa ta sake shiga rudani bayan tsige Firaministan ƙasar Michel Barnier da 'yan majalisa suka yi, yayin da shi kuma shugaban ƙasar Emmanuel Macron ya ce yana nan daram akan kujerarsa, ba zai sauka ba har sai ya ƙarasa wa'adin da aka ɗibar masa. To shirinmu zagaye duniyar zai fara ne daga Ghana, inda a wannan Asabar ta ƙarshen mako zaɓen shugabancin ƙasar ke gudana domin zaɓen wanda zai maye gurbin shugaba mai ci na Akufo Addo da wa'adinsa ke karewa. 'Yan takara 12 ne dai ke neman ɗarewa kujerar lamba ɗayan ta Ghana, sai dai hamayya ta fi zafi tsakanin John Dramani Mahama na jam'iyyar NDC da kuma Mahamudu Bawumia na NPP. Ga rahoton da wakilinmu daga Ghana ya aiko mana kafin ranar zaɓen.
Kasar Ghana dai ta kasance a cikin yanayi na tsanaki yayin da gobe ne za a gudanar babban zaɓen gama gari na 7 ga watan Disamba, wato ranar Asabar. Sai dai na tattauna da Samira Yaya, wanda ta kasance jami'ar hukumar wayar da kan jama'a.
To Allah ya kai mu gobe da ya zama ran zaɓe, mun sa ido akan yanayin zaɓe kuma yanayin tsaro, yadda ake gudanar da zaɓe, mu transparency of zaɓe, kuma ingancin zaɓe, kuma counting, kidaya zaɓe, kuma ka kara polling station, kuma mun dai collation center ke tattara sakamakon zaɓe, mu ga yadda sakamako wanga ya te ko an samu kwanciyar hankali.
Sai dai kuma daukacin al'ummar ƙasa sun bayyana cewa a shirye suke tsaf domin zaɓen wanda suka ga ya cancanta.
Shine a yi zaɓe lafiya kuma a gama lafiya, kuma wanda Allah ya zaɓa uwa shi ya hakura kawai ya sallama ya ba Allah dama. Allah shi ya sa abin da zai daidai da mu zuwa gobe Asabar. Shi za muna fata Allah kai mu gobe Asabar.
Gobe dai shirye-shiryen mu za mu yi zaɓe, kuma zaɓen nan da za mu yin nan gaskiya ne. Tunda ya kai mu kuma lafiya, muna neman mu yi shi lafiya mu kare lafiya. Haki ne ka je ka yi zaɓe, haki ne ka je ka yi zaɓe. In ka zama dan kasa ba ka je ka yi zaɓe ba, kamar misalin baka kishin kasanka.
Zaɓen wannan shekarar dai na cike da sarkakiya da rudani, ganin cewa manyan jam'iyyun siyasan nan guda biyu, NDC da NPP, sun sha alwashin ɗaukar dukkanin wani mataki na cin zaɓe. Abdallah Shamun Bako, Accra, RFI.
To dangane da zaɓen na Ghana ne abokin aiki Ahmad Abba ya tattauna da Sheikh Armayau Shaibu, ɗaya daga cikin shugabanni masu sa ido a zaɓen.
Mabiya addinai daban-daban, masu faɗi aji da ƙungiyoyi masu zaman kansu duka an yi ƙoƙari an yi ta shela fahimtar da jama'a kan muhimmancin yin zaɓe a cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Tun ma kafin kawo wannan lokaci, jam'iyyar NDC mai adawa ta yi ta nuna shakku kan wannan zaɓe, inda ma ta zargi hukumar zaɓe da shirye-shiryen taimakawa jam'iyya mai mulki. Ya kuke kallon wannan?
To wannan kuma na tsammani wannan ƙorafe-ƙorafen ya tada zanga-zanga daban-daban daga nan Accra da wasu jihohi na Ghana. To sai wannan ya tada hankali. To amma muna ma Allah godiya, ita Electoral Commission ta ba da baki kuma ta ba da dama an ka zamna da su ƙungiyoyin siyasa daban-daban duka, aka zamna da su aka tantance.
Aka duba irin korafin da suka zo da shi da irin gyaran da ya kamata a yi. Babu shakka an yi gyare-gyare, na tsammani kuma hankali ya kwanta. Shi ƙungiya kuma wanda aka kafa na Peace Council wanda ke ina ciki, hakan nan kuma muka yi ta ƙoƙari na gudanar da muhawara a tsakanin party, ƙungiyoyin siyasa daban-daban daban, neman koya musu yadda ake daidaita sulhu izan ko da wani rashin fahimta in ya baraka, irin yadda za a gyara ba da cewa an zudda jini ko an doki wani ko an harbi wani ba.
Duba da irin fargaba da ake da ita dangane da wannan zaɓe, ko akwai wasu shirye-shirye na musamman da jami'an tsaro suka yi wadda kuko gamsu da su?
Jami'an tsaro a ƙarƙashin jagorancin IGP shi Dr. Akuffo Dampare aji tsari mai ƙayatarwa sosai, kuma sun yi gwaji kuma kowa ya gani. Sun gwada dukkan abin da ya kamata a yi na tsare-tsare wanda ke ba a buƙatar mutum ya keta haddi idan ya zo wurin. An ajiye sojoji amma an bar su nisa, sai in buƙatar su in ya kai ne za a yi a zo da su. Akwai su waɗanda aka ajiye, aka yi tanadin su, party party suka yi tanadin su, muna ce musu vigilante. To wannan duka an ce ba a son a gansu nan kusa da wurin zaɓe. In sun zo, natijan haka nan zai sa a kawo soja ko a kawo police. Alhalin kuwa an dace kamar ba a son ma police da ya zo wurin zaɓe da hannunsa ma akwai bindiga. Ba a son ma wato jami'an tsaro su zo da bindiga ma kusa da wurin zaɓe, don ana gudun kasu razana mutane ko kuma cikin rikita su sake harsashi ya je ya bugi wani har a kashe. Saboda zaɓen da ya wuce mun rasa rayuka kamar guda takwas. Wannan ya zama abin damuwa ƙwarai, kuma ya zama wani cikas ne ko kuma na ƙasa ne daga cikin tarihinmu na dimokuraɗiyya. Saboda haka nan kiyaye hakan gan nan, muna ƙaunar cewa da wannan tsari da an yi za mu samu lamarin zaɓe ya je mana yadda ya kamata.
Ma'ana dai kun gamsu da tsare-tsaren wannan zaɓe.
Za mu yi wannan zaɓe na wannan shekara a cikin ruwan sanyi. Muna ƙauna kuma duk wanda Allah ya bashi sa'a kuma ya bashi gudunmawa ya iya jagoranci ƙasarmu, tattalin arziki kuma ya haɓaka. Wannan shi ne amfanin dimokuraɗiyya.
To yanzu kuma sai Najeriya, inda ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta ce fararen hula kimanin 10,000 ne suka rasa rayukansu a hannun sojojin ƙasar tun bayan fara yaƙin Boko Haram a shiyar arewa maso gabas. Shugaban ƙungiyar ta Amnesty International a Najeriya, Malam Isa Sunusi ne ya bayyana haka a Maiduguri, babban birnin jihar Borno, inda ya ce a lokuta da dama jami'an sojin Najeriya na mu'amalantar duk wanda ya fito daga yankin da mayaƙan na Boko Haram suke tamkar mamban ƙungiyar ta masu tayar da ƙayar baya.
Dubban mutane sun mutu a hannun sojoji, Boko Haram sun kashe mutane. Adadin mutanen da suka mutu gaskiya Allah ne ya san iyakacinsu, amma dai kiyasi shine 10,000 ɗin. Saboda haka mu kuma a kullum muna ganin cewar 1,000, 2,000, 3,000 har 10,000 wannan ba abun wasa ba ne, abun tashin hankali ne. Duk mutumin da yake da rai kuma ɗan adam ne ya kamata ya sani akan cewa wannan matsala ce ba wai ta waɗanda aka kashe ba, ta ɗan adam gaba ɗaya ce. Da haka muke cewa a yi bincike, domin idan ana maganar wannan rikici ya ƙare, rikicin bai ƙare ba idan har ba a yi gaskiya, an yi adalci, an yi bincike, an gano ta yaya waɗannan mutane suka mutu, waye ya kashe su, me ya faru. Idan ba a yi wannan binciken ba, to duk abin da za a yi ba zai yi ma'ana ba. Fararen hula sun fi yawa. Kuma mu a tsarin aikinmu idan har ana yaƙi wasu suka ɗau makami, ba ma tsayawa mu duba mu ce ai an kashe wani, an kashe wani, domin haka yaƙi yake. To abin da muke magana fararen hula ne muke magana gaskiya, ba wai waɗanda aka kashe su a fagen daga ba.
Malam Isa Sunusi kenan, shugaban ƙungiyar Amnesty International a Najeriya. To a Najeriya, hukumar kula da al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNESCO ta sanya bukukuwan hawan sallar Idi da ake yi a birnin Kano da ke yankin arewacin ƙasar ta Najeriya cikin manyan al'adun duniya masu ɗimbin tarihi. Bikin da ake gudanar da shi tun daga ƙarni na 15 ya haɗa yadda sarki ke jagorantar tawagar da ta ƙunshi hakimai da fadawa da kuma mahaya dawaki sama da 10,000 waɗanda suka ci ado, ana kuma buga musu tambura da busa algaita akan wasu titunan birnin. Waɗannan bukukuwa dai ana yin su ne sau biyu a shekara, wato lokacin bikin ƙaramar sallah da kuma babba. Dangane da matakin hukumar UNESCO na ɗaga darajar al'adar hawan dawakin na Kano, mun tuntuɓi Nasir Wada Khalil, masanin tarihi da kuma lamuran da suka shafi fada, wanda kuma ke cikin kwamitin da ya aiki tare da hukumar ta UNESCO wajen ɗaga darajar al'adar hawan na Daba.
Tarihin Daba a Kano tarihi ne mai tsawo, saboda tun kafin jihadi ake yin hawan daba. Sarkin da ya fara yin ta shine Sarkin Kano Muhammadu Rumfa, saboda shine ya kawo fara bikin hawan sallah da ake yi ƙarama da babba.
A nan ake yi a wannan lokacin ne ya fito da su takalmin gashin jimina da dawakin zage da ake amfani da su a wannan lokacin. Kuma wani abin sha'awa, har zuwa yanzu, duk da kasancewar ya yi abin da yi a ƙarshen ƙarni na 15, amma ko yanzu da muke cikin ƙarni na 22, idan da Rumfa zai dawo sai ya ga alaman abin da ya kafa har yanzu yana nan na wannan daba wacce ya ta a tsari. Wannan abu da ya fare shi aka ya ɗore har zuwa yanzu, ya samu canji da ya zama wato abubuwa da suke nuna salo na yaƙi da abin nan zamanin sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi, wanda ya shi a tsakiyar ƙarni na 19. Shine gaba ta biyu kenan lokacin Rumfa kafin jihadi. Abdullahi Maje Karofi ya zo bayan an yi jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo. To bayan Turawa sun ba da 'yancin kai, sarkin Kano Abbas ya mai da daba a Kano irin yadda ake ganin ta yanzu. Ya mata wannan sirrin masu da ake cewa in akwai ta. Wannan tsarin dai na giwar sarki, sarkin Kano Abbas shi ya kawo shi, wanda shine sarki na farko bayan da Turawa suka karɓi mulkin kai.
Nasir Wada Khalil, masanin tarihi da kuma lamuran da suka shafi fada da ke Kano a Najeriya. To daga Najeriya sai kuma jamhuriyar Nijar, inda a wani mataki na shirye-shiryen gudanar da babban taron ƙasa wanda zai buɗe hanyar mayar da mulki ga farar hula, Firaministan jamhuriyar ta Nijar Ali Lamine Zeine ya wata ganawa da wakilan ɓangarori daban-daban na al'ummar ƙasar a fadarsa da ke birnin Yamai. Alhaji Dauda Tankama, ɗan rajin kare haƙƙin bil'adama a ƙasar ta Nijar, ya yi mana tsokaci a kai.
Wannan tsari da aka yi tsari ne mai kyau, wannan gamuwa ta firaminista da kowane jihohi, jiha ta Nijar, jiha takwas suka ba da mutane biyu wanda za a zuwa a tsara, aka yi kwamiti wanda zai tsara zama da za a yi na ƙasa a gaba. Dama na ai ba bako ba ne, saboda duka makwabtanmu kowa ya shi mun san za a yin shi, saboda zama ne wanda za a yi a tsara wannan, su za su tsara kwamiti tsarin zama wancan da za a yi na gaba. To zama na gaba kuma shi zai ba da dama a zo a yi dokoki, a gyara dokoki duka na ƙasa kashi-kashi, bangare-bangare, wanda za su samu ɗauki abu ƙibla, wanda ake iya zuwa a yi kundin tsari na ƙasa wanda zai ba mu dama ba kai na Turai ba, mu zo mai aiki da al'adunmu da irin abubuwan da muke gani yana gyara mu, ba wanda ke gyara tura mulkin mallaka ba. Wannan zaman zai gyara abubuwa da yawa a cikin tahiya.
Mai sauraro, kana tare da shirin mu zagaye duniya wanda ke zakulo wasu daga cikin muhimman labarai na lamuran da suka wakana a makon da ya kare domin bitar su daga nan sashin Hausa na RFI. A ranar Talatar da ta gabata, shugaban Amurka Joe Biden ya fara ziyarar da ya shafe kwanaki 3 yana yi a Angola. Ziyarar dai ita ce ta farko kuma ta ƙarshe da shugaba Joe Biden ɗin ya kai wata ƙasa a nahiyar Afirka tun da ya hau karagar mulki.
Ina alfahari, matuƙar alfahari da kasancewa shugaban Amurka na farko da ya taɓa ziyartar Angola, kuma ina alfahari da duk wani mataki da muka ɗauka tare don yaukaka dangantakarmu. Akwai abubuwa da dama da za mu yi nan gaba. Sakamakon waɗanda muka yi zuwa yanzu a bayyane yake. Ka taɓa ji na bayyana haka, shugaban ƙasa. Amurka ta ƙudiri aniyar baiwa Afirka gudunmawa a kowane fanni na rayuwa. Yanzu kuma ina cewa Amurka ta ƙudiri aniyar taimakawa Angola a dukkan fannoni. Mun ma riga mun yi hakan, saboda a zamanin gwamnati na kawai, Amurka ta zuba sama da dala biliyan 3 a Angola. A nan makomar duniya take, a nahiyar Afirka da Angola.
To da haka shirin na zagaye duniya zai leƙa Namibia, inda Netumbo Nandi ta jam'iyya mai mulkin ƙasar ta lashe zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar, wanda ya bata damar kafa tarihin zama shugaba mace ta farko a tarihin ƙasar ta Namibia, kamar da za a ji cikin rahoton Azima Bashir Aminu.
Nandi-Ndaitwah mai shekaru 72, wadda dama ita ke riƙe da muƙamin mataimakiyar shugaban ƙasa, nasarar ta kai tsaye za ta sake tsawaita shekaru 34 na mulkin jam'iyyar ta SWAPO, wadda ke jan ragamar ƙasar tun bayan samun 'yanci. Hukumar zaɓen Namibia ta ce 'yar takarar ta SWAPO ta samu kashi 57 ne na yawan ƙuri'un da aka kaɗa, wanda dama tana buƙatar aƙalla kashi 50 ne gabanin nasara.
To yanzu kuma sai yi Gabas ta Tsakiya, inda a Juma'ar da ta gabata sojojin gwamnatin Siriya tare da taimakon jiragen yaƙin su da kuma na Rasha suka kaddamar da hare-hare kan mayaƙan 'yan tawayen ƙasar a Hama, lardin da suka ƙwace iko da shi a ranar Alhamis bayan janyewar da dakarun gwamnatin suka yi. Rundunar sojin Siriya ce ta sanar da fara kai jerin hare-haren kan masu tayar da ƙayar bayan a arewaci da kudancin lardin na Hama. To sai dai a yayin da sojojin Siriyan ke ƙoƙarin fatattakar 'yan tawaye daga Hama, a can lardin Homs kuwa bayanai cewa suka yi dubun dubatar mutane sun tsere daga muhallansu saboda tunkarar lardin gadan-gadan da mayaƙan 'yan tawayen ke yi da zummar ƙwace iko da shi. Rincabewar rikicin na Siriya dai ya raba mutane akalla 280,000 da gidajensu tun bayan da 'yan tawayen suka fara kaddamar da farmakin bazata kan sojojin Siriya daga ranar 27 ga watan Nuwamban da ya gabata zuwa yanzu, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana. Cikin makon da ya ƙare, a karon farko ƙungiyar Amnesty International ta zargi Isra'ila da yi wa Falasɗinawa kisan ƙare dangi a zirin Gaza tun bayan ɓarkewar yaƙi a bara. Tana mai cewa sabon rahoton da ta fitar na a matsayin gagarumin kira ga ɗaukacin ƙasashen duniya. Ga rahoton Abdulrahman Gambo Ahmad.
Ƙungiyar Amnesty International mai cibiya a birnin London ta ce ta gudanar da binciken ne ta hanyar amfani da hotunan da aka ɗauka da tauraron ɗan Adam da kuma baza jami'anta a yankin da suka tattaro mata rahotanni daga mutanen Gaza. Kazalika ta kafa hujja da abin da ta kira miyagun kalaman da ke fitowa daga bakin gwamnatin Isra'ila da sojojinta. Sai dai tuni Isra'ila cikin fushi ta yi watsi da wannan rahoton da ta bayyana a matsayin ƙirƙirarriyar ƙarya. Shugabar Amnesty International Agnes Callamard ta zargi Isra'ila da musgunawa Falastinawa tamkar dai ba 'yan adam ba, waɗanda ko kaɗan ba su da gatar kare haƙƙoƙinsu da mutuncinsu. Kimanin mutane 44,580 suka rasa rayukansu a Gaza, akasarinsu fararen hula, tun bayan barkewar yaƙin a ranar 7 ga watan Oktoban bara, bayan ƙungiyar Hamas ta yi lugudan wuta kan Isra'ila da ya sanadiyar mutuwar ɗimbin jama'a.
To daga rashin zaman lafiya a Gaza sai kuma ruɗanin siyasar da aka shiga a Faransa bayan tsige Firaministan ƙasar Michel Barnier da 'yan majalisa suka yi saboda yunƙurinsa na neman yi musu karfa-karfa kan wani kasafin kuɗi. Sa'o'i bayan rusa gwamnatin Barnier ne kuma shugaban ƙasar ta Faransa Emmanuel Macron ya ce yana nan daram akan kujerarsa, ba zai sauka ba har sai ya ƙarasa wa'adin da aka ɗibar masa. Saɓanin kiraye-kirayen neman ya murabus da ya yawaita daga wasu 'yan majalisu na jam'iyyar adawa. Kalaman shugaba Emmanuel Macron ɗin na zuwa ne a daidai lokacin da ya dukufa wajen laliban wanda zai naɗa a matsayin sabon firaministan ƙasar.
Majalisar Dokokin Ƙasar da gagarumin rinjaye ta bayyana adawa da tsarin samar da ababen more rayuwa ga Faransawa wanda ya janyo rusa majalisar gwamnatin Michel Barnier. Firaministan ya miƙa mana takardar murabus ɗinsa da na gwamnati da yake jagoranta, na kuma ya amina da hakan. A nan ina mai matuƙar miƙa gaisuwa da girmamawa ga Firaminista Michel Barnier ganin jan ƙoƙari da aiki da yi tsawon lokaci da ya jagoranci wannan gwamnatin ƙasar Faransa. Da shi da wasu daga cikin ministocinsa sun nuna jajircewa a inda wasu suka kaucewa hakan. Ranar 9 ga watan Yuni da ta gabata, a wani jawabi ina mai sanar da Faransawa cewa na rusa majalisar dokokin ƙasar, wanda ya kasance wata dama ga wasu jam'iyyu ɓangaren adawa na soma cewa ƙofa ta buɗe masu na ganin sun kasance a gaban tafiya. Hakan barazana ce ga tsarin da muke da shi. Na kuma ɗau mataki bayan zaɓen 'yan majalisun na naɗa Michel Barnier a kujerar firaminista duk da turjiya da muka fuskanta. Da dama sun soki wannan tsarin, suna ci gaba da nuna yin haka. Nauyi ne da ya rataya a wuyana.
Je sais, beaucoup continuent de me le reprocher. C'est un fait et c'est ma responsabilité.
Kalaman shugaban Faransa ke.